Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin da ya gabata, a satin da ya gabata, mun yi magana akan yadda ake reading na file a jikin waya ta Tecno MTK Android. To a wancan satin na koya muku yadda za ku file din. To amma kun ga yanzu gashi a cikin bacin mun koya din, mun kwafe shi, yanzu ya zama 6.89 GB. A nan kaga aka ce idan ba na koya muku yadda za ku rage mana da kuma yadda za ku adana shi. Kun ga mun kwafe shi a matsayin MT6580 kenan, mun kwafe shi a matsayin scatter file. To amma ko mu sa masa suna ba, sannan ko bai zipping ɗinsa mun adana shi mun rage mana nauyi ba. Kaga yanzu aka ce ka kwafe file a 6.89 GB wajen 7 GB, to in ka kwafe kamar guda 20, to kaga memory ka in ka da irin kamar 320 ma ba zai ishe ka a ce ka samu file kamar guda 100 a cikin sa ba. To saboda haka a cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda za ku gyara file ɗin, ku samu sunan wayar da kuke buƙata, sannan ku yi zipping ɗinsa, sannan ku rage man nauyi har ya zama ƙarami ta yadda za ku tara shi da yawa a cikin kwamfutar ku. Saboda haka kamar sun bidiyon namu da Allah ka tsaye, dan wannan shine farkon lokacin channel namu ka taɓa ta ba sai dala na suka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙaura, ka zaɓi kamar all ta yadda za ta damu nan ka ɗora a dinga sanar da kai. In kuma ka cikin channel namu da ka dan ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon ya janna ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine scatter file ɗinmu, wato MT6580 kenan, kamar yadda kuke kallon sa. To yanzu da bayan taɓa shi ku gani, kun ga yanzu ya kai wajen 6 GB plus 89, ya kai wajen kusan 7 GB kenan. To idan muka bar shi a haka zai iya cika mana hard disk. To shi yasa muke so yanzu in koya muku yadda za ku matse shi, yadda za a ce kun ga aka ce yanzu kamar an ce 7 gig, in kuka samu irin wannan da yawa to zai cika muku hard disk da wuri. To sai nake so yanzu takure shi mu mai da shi kamar 2 GB ko kuma 1 GB, saboda in ka tashi ka tara irin sa da yawa a cikin kwamfutar ka ba tare da takura ka ba. To yanzu me za ka yi a nan gurin kenan? Sai ka zo ka taɓa right click kamar haka. In ka taɓa right click, sai ka sauka ƙasa a hankali, ga gurin aka ce da kai rename, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To dama sunan wayar tamu Tecno WS3P, saboda haka za mu sa masa suna yanzu zuwa WS3P kamar da kuke kallo, masa W misali kamar X, sai mu sa 3, sai mu sa P. Misali kun ga mun da shi WS3P, suka danna OK kenan. Ba ka taɓa yin ta, suka zo ka taɓa right click again, suka taɓa shi kamar haka. Misali suka taɓa kamar haka kamar da kuke kallo. Bacin ka taɓa ga wani, bacin ka taɓa right click kamar haka, gunda kace da kai add to archive ɗin nan, misali suka zo ka taɓa shi kamar haka, suka yi click akan sa. Bacin ka click, to a nan ya tambaye ka, sai ka zo kamar da shi matsayin zip ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka samu sai ka taɓa kalmar OK kamar da kuke kallo, sai ka zo ka taɓa OK kamar haka. Bacin ka taɓa, to shi abin da kai searching kamar da kuke kallon sa. Za mu jira shi akalla ba kasara ba zai iya kamar awa ɗaya ko kuma rabin awa ko kuma dai kuma haka da sauransu. To amma mu saboda muna yin aiki yanzu za mu taƙaice muku abun, za ku ga cikin minti 5 zuwa minti 3 za mu gama. Dan Allah ba su ka tare bidiyon, saboda in ka tare za a iya samun matsala. Ya zama wajibi gare ka inda kana so ka kallon da aikin yake, ka dinga tsaya kana kallon abin da ke tafiya. Dan Allah ka tare bidiyon, saboda in ka tare za ka iya ba da matsala, ka zo ka wani abin ba daidai ba, ka ga kamar ni na koya maka ba daidai ba. Zan haka kaka tare bidiyon, ka tsaya kalle shi kamar yadda nake yi.
Saboda haka zan ƙara masa sauri saboda iya ya gama, mu zama gama aikin namu. Zan ƙara shi kamar haka. Dan yi haƙuri, ga shi ina yi.
To kamar yadda kuke kallon ga file ɗin mai gama zipping, kun ga gashi ga wannan folder kamar da kuke kallon ta, ita ce asalin original ɗin. To wannan gashi ne kore na mai littafin nan, ita ce asalin folder mu ta zipping da muka kenan. To bari da ita ku ga bambancin da ke tsakanin su. Misali kun ga wannan ta zo 1.50 GB, misali gashi na 1.5 GB, kun gani ko ya zama 1.5 GB. To kuma ga wannan 680 689 GB, kun ga an samu sauƙi, ga 689 GB nan kuma da shi 1.5 GB, kun ga an samu sauƙi. To wannan shine hanyar da aka bi, sai ka ɗauki wannan abun naka kai copy ɗin sa, ka je kai cikin desktop ɗinka, sai ka ajiye, shikenan ka mallaki file.
To yanzu alhamdulillah bi alamina, ga file ɗin ya gama kammala kenan. Wannan shine hanyar da zaka bi kai zipping na file kamar da shi ƙarami, misali ta yadda za a ci duk lokacin da ka zo ka yi aiki Sai dai kawai ka extracting, ka zo ka aiki da shi. Saboda haka akwai sanarwar da ake son muku: dole zipping na file ba yiwuwa sai da WinRAR ko kuma How Zip Archiver, kamar da na ba da ita. Wanda ba su da ita ya koma sana'a flashing dan masu koyo darasi na uku. A cikin zipping din da na bayar na folder da na bayar na saka a ciki, suka je ka download ɗinta. Don haka ka sani, in baka install na WinRAR a cikin computer ka ba, ko wannan ko How Zip Archiver, wannan aikin ba zai yi a cikin computer ka ba. Saboda haka ya zama wajibi gare ka ka je ka install na WinRAR akan computer ka domin a wannan aiki babu kai.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen bidiyon mu na koyon sana'a flashing na wannan sati kenan. Saboda haka dan Allah, idan kai bako ne a cikin channel namu ta bata ba sai yau, kuma kana mara wannan kasuwanci, to ga playlist nan zai fito mai suna koyon sana'a flashing. Za ga a farko a rubuta koyon sana'a flashing darasi na farko. To in ka taɓa wannan guri, dukkan darasin da muka yi tun daga darasi na farko har zuwa wanda kalla za ga shi a cikin wannan playlist. Saboda haka idan kuma wannan baka subscribe zuwa ga channel nan ba, za ga hoto na fito a tsakiya da gilas a fuskata, sai ka subscribe zuwa ga channel ɗin namu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist nan zai fito, sai ku taɓa shi.